Bashin So babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ta haifi ɗanta namiji ya sa tsana da hassada ya ƙara ninkuwa a zuciyarsu. Baffa Salihu ci gaba da azabtar da Inna Ikilima suka yi ita da yaranta har suka kai minzalin girma suka tasa. Daga baya Baffa Salihu ya sace kuɗin gadon su Hasina ya gina nasa gidan suka tare shi da matarsa Madina. Haka dai ya cinye musu kuɗin gado har ciwo ya kwantar da Inna Ikilima wanda ya zamo ajalinta. Tunda ta kwanta rashin lafiya Baffa Salihu yake yawan zarya gidansu yana ci mata mutunci tare da ɗebe mata albarka. Babu irin wulaƙanci da bai yi musu ba a rayuwa, sun ga ƙiyayya da rashin so. A ɓangaren su Ya Bashir, lokacin har yayi aurensa da Naja'atu. Ya so Naja'atu kamar yayi hauka. Cikin ikon Allah aka yi aurensu cikin rufin asiri da wadatar zuciya. Sun yi matuƙar soyayya a rayuwar aurensu domin kowanne yana ƙoƙarin ganin ya faranta wa abokin zamansa. Bashir ya ji yake yi da matarsa kamar tsokar miya. Naja'atu ta riga ta iya tafiyar da rayuwarsa domin biyayya take yi masa ta wuce misali. Haka suke gudanar da tsaftataccen rayuwar aurensu cikin so da ƙauna matuƙa. Babu tashin hankali sai soyayya da ƙaunar juna. Haka ta samu cikin Rufaida. So su zo ka ga murna da farin ciki sosai a fuskokinsu waɗanda bayan Allah. Ya Bashir ya ninka wurin bata kulawa da tarairaya 100%, kuma duk abin da take so shi take ci da kuma yin yadda take ra'ayi. Haka dai suka ci gaba da rainon cikinsu har ya isa haifuwa ta haifi sanɗaleliyar yarinya mace ta ci sunan Rufaida. Sun yi matuƙar godiya ga Allah, farin cikin kyautar da Allah ya ba su. Suka ci gaba da rainon ɗiyarsu cikin so da tsagwaron soyayyar gaskiya. Rayuwa ta ci gaba da yin tafiya har Naja'atu ta sake haifuwa ɗanta namiji Suhail. Zaman lafiya suke yi ita da Yaya Bashir. Bata taɓa fuskantar ƙalubalen rayuwa ba sai wata rana da bayan Yaya Bashir ya fita zuwa supermarket ya yi siyayya. A nan ne ya haɗu da wata kyakkyawar budurwa Black Beauty, ma'ana ya haɗu da Hasina. Farat ɗaya da idanuwansu ya yi tozali da fuskarta ya ji ya kamu da matsananciyar soyayya. Bai yi nauyin baki ba ya sanar mata sirrin da ke ransa. Da yake Hasina ta fahimci shi ne ya yi mata wulaƙanci a shekarun baya har ya zama silar mutuwar mahaifiyarta, shi yasa bata tsaya jan aji ba. Nan da nan ta amshi soyayya, suka yi exchanging number, kowa ya kama gabansa. Tun lokacin soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsu ta yadda ɗayansu ba zai iya rayuwa ba idan babu ɗaya. Cikin haka ne Naja'atu ta fara fuskantar ƙalubalen rayuwa saboda Ya Bashir wulaƙanci da ƙasƙanci iri-iri yake mata daga ita har yaranta. Ya daina ba su kulawa, ya nuna musu tsantsar soyayyar gaskiya. Tun a nan Naja'atu ta fahimci soyayyar mijinta yake yi, addu'ar shiriya ta dinga yi masa kullum har ya zo ya fara zubar har ta zo ta fara zubar da ƙwalla, ƙunci da tarin damuwa. Ya Bashir babu ruwansa da damuwarta ko rashin lafiyarsu har ya fara shirye-shiryen aurensa bata da labari. Sai a maƙota. Cikin haka ne ya ƙara ƙaimi wurin wulaƙanta ta tare da musguna ma rayuwarta. Bai da abin tsana da tsangwama fiye da ita. Haka Naja'atu ta tanƙwari zuciyarta ta ɗaure ta ci gaba da zaman gidan Bashir har yayi sabon aurensa shi da matarsa Hasina. Kamar yayi aure ya sake birkicewa, ya zamo baya ba wa Naja'atu ci, sha, sutura, sannan ya ga haƙƙin auratayya. Ya manta da ita a shafin zuciyarsa. Wulaƙancin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Tana ji tana gani zai zo ya wuce ta gabanta da ƙunshi leda ya shige ɗakin amaryarsa Hasina. Kafin Hasina ta auri Bashir sai da suka samu matsala da saurayinta Nasir saboda yadda ya nuna mata bai amince da auren Bashir ba. Hasina ta kalle sa cikin sanyin murya ta ce, "Haba Nas, ba kana tunanin idan na auri Bashir zan ci amanar ka ne? Ka fahimce ni sosai masoyina. Na sanar da kai zan aure sa ne domin in ɗauki fansar wulaƙancin da ya yi min a rayuwata har ya zamo sanadiyyar mutuwar innata." Nasir ya ce yana hawayen raɗaɗin rabuwa da ita, Ina kishin ki Hasina fiye da zatonki. Bana son kowa ya san ki ƴa mace idan ba ni ba, amma tun da kin zaɓi Bashir a kaina babu damuwa, na gode sosai. Hasina ta riƙo hannunsa ta fashe da kuka mai ban tausayi ta ce, "Na yi maka alƙawarin da kai zan rayu Nas, amma na roƙe ka ka bar ni in cika burina. Idan ba.
Haka ba, zan iya mutuwa ka huta. Jin kalamanta ya sa Nasir ya ji tsoro, hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi ya ce, ki daina cewa za ki tafi ki bar ni. Na yarda na amince ki auri Bashir, na yi miki alƙawari zan taimaka miki domin ganin burinki ya cika. Masoyiya ta Hasina ta faɗa saman ƙirjinsa tana kukan farin ciki ta ce, na gode da halarci da kai min a rayuwata. Har abada ba zan taɓa cin amanar ka ba domin ka nuna min ƙauna da kuma tsantsar soyayyar gaskiya. Shafa fuskarta yayi cikin so da shauƙin santa, sannan daga ƙarshe suka biya buƙatar cike da matuƙar farin ciki da nishaɗi. Dawowa cikin ainihin labarai. Hasina tana gama bashi labarin rayuwarta ta kalle shi cikin ɓacin rai ta fesar da tafasar zuciya ta ce, saboda haka Bashir, sai na kashe ka, na ɗauki fansar jinin mahaifiyata. Babu wanda ya isa ya kuɓutar da kai daga kaidina. Sannan buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ni ce nan na kashe mahaifiyarka Hannatu. Ni ce na kashe ɗanka Suhail. Bugu da ƙari ni ce na sa aka tura wa ubanka Tasi'u ciwon zuciya wanda ya zamo ajalinsa. Dukansu uku mun shanye jininsu, wato abin da baka sani ba shine dalilin da ya sa na yi galaba a kanka ya samu asali ne saboda ka rabu da matarka Naja'atu lokacin da ka aure na aure ka. Shugaban matsafa ya sanar da ni cewa muddin kana tare da Naja'atu ba zan taɓa cin galaba a kanka ba. Shi yasa na bi duk hanyar da ta dace na ganin ka saki matarka kun rabu. Bayan kun rabu na samu nasarar tarwatsa iyayenka da hargitsa farin cikinka. Na san har abada na yi maka mugun dafin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Na san kuma za ka fahimci illar wulaƙanta rayuwar ɗan adam. Bashir ya fashe da wani irin rikitacciyar kuka ya gurfana ƙasa a gabanta ya ce, ki yi haƙuri Hasina, ki yafe min. Tabbas na yi matuƙar kuskure a rayuwa amma ban cancanci irin wannan sakayyar a gare ki ba. Idan kika yi duba da la'akari da duk ɗan adam ajizi ne mai aikata kuskure, saboda haka kada ki kashe ni, ki bar ni in roƙi gafarar Naja'atu. Malam Haliru ya yi tsagal ya ce yana kuka, kar ki kashe ni Hasina, ban yi miki laifin komai ba. Bashir ne ya cutar da rayuwarki, ni ba ni da masaniya akan abin da ya faru tsakaninku. Gigitacciyar tsawa Hasina ta daka musu cikin hargowa da rashin imani ta ce, ku yi min shiru, ba na son jin komai daga bakunanku. Sani har abada babu yafiya a tsakaninmu, sai na kashe ku sannan in je in kashe Baffa Salihu da matarsa, babu sani babu sabo, duk wanda ya yi sai na yi masa. Tana rufe bakinta ta ɗaga hannunta sama ta karanto ɗalami sai na tsafi, sai ga wata iriyar mahaukaciyar tsawa da tartsatsin wuta sun bayyana. Fas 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 zat tsoro da nan da nan duk jikin su Bashir ya ɗauki mazari da karɗuwa. Kaf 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 zungureriyar wuƙa ce ta bayyana a hannunta. Tsawa da tartsatsin wutan suka ɓace ɓat. Kafin ƙiftawa da bismillah Hasina ta nufi wurin Haliru da wuƙan a hannunta. Ta tsira Malam Salihu yana ganin ta nufo shi ai sai ya rikice da ruɗewa akan tsabar tashin hankali da ganin mutuwa ƙiri-ƙiri ga fili. Zabura yayi zai sheƙa da gudu kenan matsafa ƴan uwanta suka damƙe sa ya kasa kubcewa, sai mutsul-mutsul yake yi. Tana isa wurinsa ta daɓa masa wuƙa a cikinsa, sauran suka yi sauri suka ɗauki tukunyar, jinin Haliru ya fara zuba a cikin tukunyar. Haka suka ɗebe masa jini tare da sassare sassan jikinsa filla-filla, gunduwa-gunduwa. Bashir ya ƙara tsurewa da gigicewa domin ya ƙara tabbatarwa inda ya zaci rashin imaninsu ya zarce tunaninsa. Haka suka yi tsubbace-tsubbacensu da jinin Haliru, kowa ya sha ya yi gyatsa, sannan suka dafa naman jikinsa da kayan cikinsa suka ba wa murgujejen ƙattun macizai guda huɗu masu fuskar bil'adama, jikinsu jikin tsuntsaye domin har tashi suke sama. Sannan daga ƙarshe suka ɗauki Ya Bashir suka kai shi inda suka ajiye mutane da za su sha jininsu. Ɗakuna gare su jejjere ga sunan birjik a ko'ina cikin gidan.
Saboda gidan yana da girma da faɗi fiye da misali. Bayan wata guda, Bashir ne zaune na hango cikin mutane da suke kamowa su sha jininsu. Yayi baƙi, ya ƙanjame kamar ba shi ba. Kayan da ke jikinsa duk sun yi dauɗa akan wahala. Kansa an yi masa aski ya koma sumul-sumul. Zaune yake hawaye suna kwaranya a fuskarsa. Tabbas yayi nadamar abin da yayi wa Naja'atu da yaranta a rayuwa. Ya tabbata da haƙƙinsu ke bibiyar rayuwarsa. Kuka yake yi yana cewa, kaicona ni Bashir, alal haƙiƙa na aikata babban kuskure a rayuwata. Na wulaƙanta rayuwar mutane da dama, har iyalina ban riƙe su da amana ba. Ubangiji Allah, ina roƙonka ka fitar da ni daga cikin wannan gida domin in samu damar roƙon Naja'atu gafara kafin mutuwa ta riske ni. Yana ƙarasa maganarsa ya sake fashewa da wani irin rikitacciyar kuka mai cike da ƙunci da kuma nadamar rayuwa. Tsantsar takaici da haushi ne shimfiɗe a fuskarsa, saboda shi bai taɓa tsammanin Hasina za ta ci amanarsa ba, balle har ta kawo shi gidan matsafa a sha jininsa. Hasina kuwa harkokin gabanta ta ci gaba da yi. Gudun zargi ya sa ta saida sabon gidan da Ya Bashir ya gina, sannan ta ba Nasir ajiyar kuɗaɗe sosai. Sannan ta kwashi dukkan takardun ƙaddarorin da ya mallaka ta ƙona ƙurmus a cikin wuta. Gidan da suke cikin tsoho da tsakar dare ta sanya fetur ta fita daga cikin gidan, ta tura samari suka sanya wa gidan wuta ta ƙone ƙurmus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da safe maƙwabta suka wayi gari da faɗar cewa gidan Yaya Bashir ya ƙone ƙurmus shi da iyalinsa. Gaba ɗayan anguwa sun yini cikin baƙin ciki da kuma jimamin mutuwar Malam Bashir da matarsa, musamman Salihi mijin Saliha. Abin ya razana su tare da sanya tsantsar tsoro da tsananin tausayi a zukatansu. Hasina komawa gidan Nasir ta yi, suka ci gaba da zama tare tare da nuna wa junansu tsantsar soyayya da kulawa na musamman. Rayuwarsu suke bugawa kamar mata da miji. Duk abin da suke ra'ayi ko buƙata shi suke yi, ko ina suka je a tare kake ganin su. Kallo ɗaya zaka yi musu ka gane suna tsananin ƙaunar junansu tare da yadda da zuciya ɗaya. A tsakar dare misalin ƙarfe 10 daidai a gidan matsafa, kowanne mahaluƙi da ke cikin gidan yayi bacci. Bashir zaune yana sallah tare da kai kukansa wurin Ubangiji ya kuɓutar da shi daga hannun azzalumai, yana shafa addu'arsa fuskarsa. Ganin ƙafa ta ɗauke, baka jin kukan komai sai na tsuntsaye. Ya miƙe saɗaf saɗaf, sannan a hankali da yake yana lura da hanyar da suke shiga da fice, ya fice daga cikin ɗakin da sassarfa, jikinsa yana rawa tsoro, zuciyarsa tana lugude fargaba. Haka dai ya ci gaba da ficewa daga cikin ƙofofin gidan masu yawa, da ƙyar ya samu ya fita. Ya fito daga cikin gidan ya tsinci kansa a tsakiyar daji. Jin yayi kamar an ce masa iya gudu, idan ka sheƙa kar ka kuskura ka juya baya. Ya Bashir bai tsaya ɓata lokaci ba, ya tattara wandonsa ya dinga falfalawa da gudu kamar zai tashi sama. Gudu yake yi har na fitar hankali har ya kawo bakin titi. Haƙi ya tsaya yi akan yadda ya galabaita sosai. Tsakar titi ya hau ko Allah Ubangiji zai sa ya samu mota. Ya jima tsaye a galabaice sai ga Peugeot ta gifto da ɗaga masa hannu yayi alamar su tsaya. Ɗaya daga ɗaya da ƙyar da siɗin goshi ya samu mai motar ya tsaya ya ce, "Wane ne kai?" Bashir ya ce a gajiye, "Ka taimake ni bawan Allah, ba zan cutar da kai ba." Mai motar ya yi shiru yana ƙare masa kallo tare da karanto abin da ke cikin ƙwayar idanunsa. Da ƙyar ya nisa ya ce, "Shigo mu bar wurin nan dajin domin yana da matuƙar haɗari." Jikin Bashir ya fara rawa ya shigo cikin motar ya rufe. Nan da nan suka fice daga wurin suka nufi cikin gari. A gidan mai motar Yaya Bashir ya kwana, sannan da safe ya taimaka masa da kuɗi hawa keke napep ya hau ya nufi hanyar gidansa. Mai keke napep yana ajiye shi gefe ya ƙara gaba. Ajiyar juyawar da Bashir zai yi ya ga filin gidansa ya zama kango.
Ko ina ya ƙone ƙurmus, babu abin da yake iya ganewa. Nan da nan idanun Bashir ya cicciko da ruwan hawaye. Cikin sanyin jiki da rashin kuzari ya nufi ƙofar gidan Salihu yana knocking. Ba a jima ba sai Salisu ya zo da kansa ya buɗe ƙofar gidan. Ganin Bashir ne tsaye ya sa ya ji tsoro. Jikinsa yana ƙurma ya ce, "Bashir, dama kana raye baka mutu ba?"